Shafi na biyu, nan ne zan tona wani sirri da na ji a kwanakin nan, saboda to kashi. Kullum muka fito, idan muka yi magana mukan zargi Faransa, mukan ce a Faransa ta yi kaza, ta yi kaza, sai a ce mana wai ku dan menene Faransa take kaza, ku kun sa yau ai dole ne, dole ne ita ta rene mu, kuma mu ke riƙe da ita, mu ke riƙe da rayuwarta. Yawancin waton birgar da take, yawancin buga gaba da take duka da arzikin ƙasar mu ne take yi. Yau da muka amshe tana cikin matsala. Yau ku kun yi tsammani Faransa za ta ƙyale mu? A kwanakin nan ina kallon 'yan gwagwarmaya masu magana da harshen Faransanci. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya saba zuwa ƙasar Nijar, wani ɗan ƙasar Kamaru wanda ake ce ma Franklin Yamsi. Franklin Yamsi ya zo Nijar. A kwanakin nan ya tafi ƙasar Burkina Faso kuma ya je garin ya je Mali. A lokacin da ya koma Faransa, Franklin Yamsi wanga da nake muku magana, ina ji an gayyace shi a ƙasar Rasha. A wani bisa babban taro da aka yi, aka gayyaci wato 'yan gwagwarmaya da dama a cikinsu, ba irin ba kowa da kowa 'yan gwagwarmaya aka gayyace su su je su yi magana wato gashi kamar yadda abin da Rasha ta saba yi. Wannan bawan Allah Franklin Yamsi da nake muku magana, to kashi a shekaran jiya ya dawo a Paris, babban birnin Faransa. Da sabkawarsa daga filin jirgi, polisai guda biyu na Faransa suka sa shi tsaka, suka ce ka biyo mu. Ya ce lahiya? Suka ce a'a, ka zo mu tafi. Ya ce kuna iya ga min dalilin da ya ce za ku? Suka ce ka zo dai mu tafi kai. Aka zo lokacin da suka sabko ana duba fasfor kin kowa kowa, da aka zo gare shi sai aka tsaye da kallo, aka ce ma kowa ya wuce. Shi aka taho da shi, aka sa shi wani ɗaki, aka ce ba mu kama ka ba amma ka yi jira. Polisai guda biyu. Yana nan yana zamne, sai wasu su polisan guda biyu suka zo inda suka kire shi, suka shiga wani ɗaki za su magana. Ya ce musu na ɗaya, ban san ku ba, ban san abin da na yi ba. A'a, ba wani abu ba ne, tambayoyi ne muke so mu maka, gashi gashi. Da yake irin wannan mutane sun san gaskiya, ya ce musu to ni ba za ni ba ku amsa bisa tambaya ko ɗaya ba sai an yi kiran lauya na, avokakina. Idan kuka na yi kiransa kuka amince da ya zo a gaban shi, duk tambayar da kuka min zan ba da amsa. Suka ci gaba da masa tambayoyi, ya ce ba zan ba ku amsa ba, ba zan ba ku amsa ba. In kuna so in ba ku amsa, na farko kun tsaida ne akan ba ka'ida ba, ban san abin da na yi ba, saboda shugaban ƙasar Faransa kawai ya turo ku ku tsaida ni. Daga nan ne jama'a sirri ya fara tonuwa. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron jami'an sai ya tambaye shi, ya ce mishi a ba wani abu ba ne ba, ai tambayar ka ne muke so mi, saboda kullu yomin kana kana zuwa ƙasar Rasha, yanzu ka je ƙasar Rasha, ka san kuma kana nan kana maganganu na duk abin da ya shafi amfanin rayuwar ƙasar Faransa, kana dagargashe shi, kana nan waton kana zuwa ƙasashen da maƙiyanmu ne, ƙasashe wanda ba sa son mu, mu ma muna nan muna neman ganin bayansu, su ne Rasha, Mali, Burkina da Niger. Polis ne fa na Faransa ya faɗa ma Franklin Yamsi haka. Jama'a, saboda jama'a to kashi, saboda shi ne na ɗauko wannan maganar, wai dan in mun ce muku mu Faransa har yanzu tana bayan mu, ku diba fa. Wani bawan Allah ne ɗan ƙasar Kamaru mai ɗan gwagwarmaya ne, amma da suka sha kunnen shi suka ce kullum kana magana AES, kana magana kaza, ka san makiyanmu guda huɗu ne a duniya wanda ba ma shiri da su, su ne Rasha, Niger, Mali da Burkina. Kuna ji fa jama'a? Wannan shine nake so shiga kunnuwanku. Idan muka tashi kullum muna ce muku ga abin da muke ciki, ga rayuwar da muke, ga abin da Faransa take so ta mana. Kuna ji dai. Ɗan gwagwarmaya ya fito daga wata ƙasa a sa shi a abin nan, yana da ilimi ya daga baya da ket suka ba shi fasforkin shi suka ce to ka tahi.
Da na ga wannan ma na ce to ni da yake ina da 'yan uwa masu saurare na, bayin Allah 'yan karkara da ba su san abin da tafiyar nan take ciki ba, bayin Allah 'yan karkara wanda kullum in muka fito muka yi zancen Faransa su ce bai ne Faransa, mu gaya musu su san da abin da muke faɗi wai. A yanzu da nake muku magana, mulkin ƙasar Faransa baya da wani maƙiyi a ganin shi sai Niger, Mali, Burkina da kuma Rasha. Wannan kuma ya tabbata. Zama kuna bisa kan filin Tokashi. Mu da muke gwagwarmaya ba ma fata mu ce a je a yi juyin mulki kowace ƙasa, a'a. An yi namu muna farin cikin su kuma mun ji daɗinsa. A yau kuma ba za mu ce muna farin ciki an yi juyin mulki wata ƙasa ba, an yi ba, ba za mu fito mu yi wannan magana ba, ba aikinmu ba ne kuma bai kamata ba. Amma a kwanakin nan wai aka ce an so a yi juyin mulki a Najeriya. Da na ga wannan wai an kama wasu ofisi ofisi, an kama wane ne, abin da na gan shi ma ni dariya ya bani saboda Allah da Annabi, saboda ni a gani na almara ce. A gani na almara ce, kad a juye mana hankali. Sojin Najeriya soji ne masu ilimi. Sojin Najeriya, ni Muhammad Ataka ina respect sojin Najeriya. I respect Nigerian soldier, respect Nigerian military, saboda na sani mun yi aiki da sojojin Najeriya. Shugabannin Najeriya sojoji nawa muka san mun yi aiki da su wanda suka yi hulɗa da jamhuriyar Nijar ba matsala. Kenan a yau a ce mana gaya, yau duk sojin da ya tashi zai ju mulki inda general na kirki ne, ba za a ce ba ya kasa ko bai ba, a'a, wannan kawai wani kulle kulle ne. Ni nake faɗi fa, wannan abin da nake faɗi ni ta shafa, ba wani ya aiko ni ba, ban ce kuma wani ya faɗi ba, ni ne a gani na cikin nazari na ne a matsayina na ɗan gwagwarmaya. To kashi almara ce, saboda kawai Najeriya tana shirin zuwa zaɓe nan ba da daɗewa ba, insha Allahu. Najeriya za ta je zaɓe, kuma an san da cewa idan Najeriya ta tafi zaɓe, billahi lazi la ilaha illa, ni na faɗi haka, in ba wani makirci aka yi ba, in ba wata sata aka yi ba, Tinubu bai komowa president, ni na faɗi. Ba zai ci zaɓe a gaba, APC take ko CPE ko wace ce jam'iyyar da ta sa shi ta Muhammadu Buhari, ba za ta ci mulki ba. Amma tilas a huddo wani abu yanzu wanda za a ce gashi a mu demokrasiya muke so, za a sarke wane, za a yi kaza. Wannan ni da faɗi, jama'a ku gafarce ni fa. Ina 'yan Najeriya, 'yan uwana 'yan Najeriya, ku fa gafarce ni bisa ga wannan abu da nake faɗi. Ni fa ya shafa kuma na ɗauki nauyin faɗin sa. Amma ni a gani na almara ce, sojin kirki, general na kirki na Najeriya idan ya tashi jiwon mulki is easy, is easy to do it. Yeah, very easy, it's not complicated. Thank you. A madadin Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Subdu a cikin filin Mulura Magane. Jama'a ku gafarce ni idan na yi kuskure a cikin wannan shirin, kuma na faɗi ababen da ba su ba ne, ɗan adam ne ni, ba wani aljani ba ne, ba wani master ba ne. Ku gafarce ni, sai in ce da ku mu huta lafiya.